Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau ma dai mun sake gayyato ɗan siyasan nan, asalin ɗan Zuru kuma mazaunin Kaduna, wato Honorable Ɗantani Diyo. Honorable, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa. Shigo lafiya. Wato yau tambaya ce za mu yi maka dangane da wanda kake yawan ambato a cikin shirye-shiryen da muke ainihin gabatarwa. Idan na ce Ɗan Majen Gwandu, ka san wa nake nufi.
Haka.
Yawwa. Mutane yawanci suna ta maganganu a social media cewa shi wannan ya je yana ta maganganu ma akan Ɗan Majen Gwandun nan, kaza kaza da makamantansu. Wai meye ma dangantakarka da shi? Kana da wata dangantaka ne da shi na jini ko a'a harka dai ta siyasa ce ko menene haka abin nan da sauransu? Saboda duk lokacin da ka shigo studio, in dai har kai magana ɗaya biyu, to fa sai ka ambaci Ɗan Majen Gwandu.
To, jama'a assalamu alaikum. Ɗan Majen Gwandu mutum ne wanda yake ba ɗan uwana na jini ba, ɗan uwana ne saboda muna jihar Kebbi kuma musulmai ne. Mutum ne wanda yake da kima da daraja a idanun mutane, kuma ya san ya kamata. Ɗan Majen Gwandu har ma shi yasa nake mishi kirari da garkuwan talakawan Najeriya. Mutum ne wanda yake ɗan ma'aikaci ne, amma yana mu'amala na siyasa ko kuma ya soma siyasa yanzu, wanda ya duk ƙanƙancin ka, duk ƙabilar ka, duk yaren ka, duk inda ka fito, idan za ku yi arba da shi, baya nuna maka bambancin ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, ko kai ɗan arewa ne ko kai ba ɗan arewa ne. Zai anshe ka hannu bibbiyu, kuma daidai buƙatar ka, daidai gwargwado abin da zai iya taimaka maka. Ya Allah ta abun hannu ne, ya Allah ta rubutu ne ko aiki ko wani abu. So saboda haka shi ya sa na ji ina ƙaunar shi, kuma a matsayina na ɗan siyasa, kuma yanzu yana mu'amala da 'yan siyasa, kuma yana abubuwa, yana hidima dai a jam'iyyar APC, har ya ƙirƙiro TKG saboda ya ba da gudunmawan shi ga gwamnatin jihar Kebbi da ta ƙasa, kuma da ita jam'iyyar APC a karan kanta.
Akwai wasu bayanai da ka yi kwanaki da irin hidimomi da yake ma ainihin al'umma ta ɓangaren taimakawa da makamantansu. Mafi yawancin an ga mutum yana irin wayannan, to Bahaushe na cewa in ka ga kare na sansana takalmi, wata rana ɗauka zai yi. Yana da niyya ne zai fito wata takara ko wasu abubuwa da makamantan?
A matsayin tunda an ce "If you cannot beat them, you join them." Yanzu dai ma'aikaci ne na gwamnati, kuma yana da ra'ayi da jam'iyyar da ke ci ta APC, kuma yana taimakawa. Komi na iya faruwa, yana iya tsaya takara, kuma yana iya yi ne. Mutum ne tun asali, tun kafin ma ya ce wani abu, tun da muƙamin da yake a gwamnati, kaga ta gwamnati ce, kuma gwamnati ce mai mulki take ci da jam'iyyar APC, kuma ita ta kai shi a wannan muƙami. Amma dai tun asali mutum ne wanda yake jin ƙan wanda yake ƙasa gare
Ok, na fahimce ka, kada mutane su yi tunani yana yi ne don siyasa, a'a, shi haka dama rayuwar shi.
Haka dama rayuwar shi yake, kuma ina mai tabbata maka mutum ne wanda in yayi maka alƙawari, wallahi sai ya cika shi. Sai dai a matsayin shi na ajizi yana da mantuwa, wataƙila idan ka tuna mishi kaga ƙila an yi delay, wallahi ƙila ya manta ne, amma idan bai manta ba, wallahi zai cika maka alƙawarin da ya ɗaukan maka. Saboda haka yana taimakon mutane fiye da yadda baka tunani. Ai akwai 'yan siyasa waɗanda suke siyasa suna riƙe da muƙamin siyasa, gudun ma jama'a suke, amma shi alhamdulillahi ya samu kuma yana kan samu, yana da wadata, kuma yana taimaka ma mutane da abin da Allah ya hore mishi. Shi yasa addu'a kala kala yake samu daga mutane kala kala.
To amma me yasa a Ɗantani Diyo ba za ku ba shi shawara ba, tunda harka ce ta siyasa, ana buƙatar mutane ne masu jin ƙan al'ummarsu da makamantansu? Ganin yadda a Najeriya, ina maka buɗi ne yanzu, a Najeriya talaka na wahala da makamantansu, amma ga shi wannan bawan Allah ba siyasa yake ba, amma kuma kamar yadda kake bayani yana tausayi da makamantansu. Me yasa to ba zai shigo harkar ba saboda abubuwa da yake na jin ƙai ya ƙaru ya faɗaɗu?
Shi nake so in gaya maka yanzu ma abin da ke faruwa a dai jihar Kebbi kacokau, A haraka ta taimako, to in ka cire gwamna, ba na biyu sai shi. Ya taimaka da uwar jam'iyya da komai, hatta da waɗanda suke da muƙamai. Ai muna da minista wanda ke wakiltar jihar Kebbi, shi ai yayi gwamna, me yayi? Yanzu ma abin da yake saboda yana da wata buƙata ne. Amma wannan da na gaya maka, ya rungume ka da kana ƙazan ƙazan da kana cikin gayen ka, ya zo ya rungume ka, ya nuna maka kai ɗan adam ne irin shi, kuma ya nuna maka inda ya zama wata rana kai ma kana iya zama, wallahi sai ɗan Majen Gwandu. To saboda haka muna ƙoƙari mu ga da cewa mun ba shi shawara, tunda al'amarin na siyasa ce, ana lokacin siyasa ne, ba mulkin soja ba ne, mulkin siyasa ne. So muna ƙoƙarin mu ga da cewa ya hito. Kai mu mun fi son ma bayan mai girma gwamna ya gama shekara 8 ɗin shi a matsayin gwamnan jihar Kebbi, wallahi ya gaje shi.
Kwanaki can a wani shiri da muka yi, ka ambaci cewa ya kamata mai girma gwamna ya rungumi ɗan Majen Gwandu domin masoyin shi ne na haƙiƙa. Yaya wancan batu yake?
Wannan batun yana nan, na gaya wa mai girma gwamna kuma zan sake faɗi yanzu. Ɗan Majen Gwandu masoyin shi ne kuma surukin shi ne. Diyar mai girma gwamna yake aure. To ina son in ƙara kira ga mai girma gwamna, naka ɗin dai naka ne, kuma amma duk ɗan Maje yana auren ɗiyarka, ba zai hana ku yi mu'amala ta siyasa ba, ba zai hana ka rungumo shi ba, saboda surukantaka daban, wannan kuma ita siyasa ce kuma ita daban. Saboda haka ina mai tabbata maka, mai girma gwamna, ka ƙara ji na yau, na rantse da Allah da Annabi, idan ba ɗan Maje ka yi ma hanya ya ma gaje ka ba, wallahi ka rubuta ka ajiye, duk wanda ya gaji mai girma gwamna, na rantse da Allah da Annabi, in dai ba ɗan Maje ba ne, sai an jehe shi a Birnin Kebbi kuma sai ya sha wuya. Ka tambaye ni dalili.
Shi me nake so in sani.
Dalili shine irin alherin da mai girma gwamna ke taimaka ma al'ummar jihar Kebbi yanzu, ya yi maka alheri, ya cin maka cikin matsala, ya fitar da kai cikin matsala. Wallahi tallahi duk Kebbi in ba gwamna ba sai ɗan Maje. Duk Kingi shirme ne, saboda idan duk Kingi ba masu iya yin da zuciyar bayarwa irin mai girma gwamna da shi ɗan Majen Gwandu. To kaga idan mai girma gwamna na son taimakon da yake ma al'umma ya ɗaure, to idan ma ya gama shekara 8 ya ajiye maganar wane suruki na ne, ba maganar suruki ba ne, wanda zai taimaka ma al'umma ne ya ceci al'umma daga halin da suke ciki, shine a daidai ya dace ya gaje shi, saboda kada a kawo wanda bai da zuciyar yi. Shi kuma gwamna ya riga ya saba mana da gashi ya taimaka ma jama'a kuma ya cika alƙawari, to kaga za a samu matsala.
Ka tuna min wani Malam Shehu Albani da ke jihar Kaduna, ya ce ba aiki ake so ba, a'a, a inganta al'umma ne. Eh, ka je ka yi titi ka yi, amma kuma ciki ba abinci, to menene amfanin shi? Da ka ce zai wuya ka je gurin gwamna ko kuma ɗan Maje baka tashi da nauyin ka ba, shine na tuna wancan magana da shi wancan ya faɗa.
Of course, baɗi da kowa in dai gwamnan jihar Kebbi ne, bari ma ta mahaukata, kai duk Najeriya so far, a matsayina na ɗan siyasa na yi ƙididdiga na gani, wallahi babu mai alheri shi. Gwamnan Kebbi dai ya taimaka ma jama'a, wallahi babu shi. Saboda za ka cimma wani ga riga ga komai ga sutura, amma abin da zai ci gidan shi babu. To duk inda ya zo wurinka ka taimake shi, ya je har wani ya ci, wallahi ba
Amma me gaskiyar maganar da ake cewa gwamnan jihar Kebbi yakan sa motoci cike da abinci a kai ma mutane na waje ma, ba ma jihar Kebbi ba, musamman mutanen su da suke wasu jihohi?
Shi nake so in gaya maka, duk wanda ba zai gaji gwamna, duk wanda bai gaje ka ba, ba ɗan Maje ba ne, za a samu matsala. Na gaya maka shi mai girma gwamnan jihar Kebbi shakundun ne.
Wato wancan maganar gaskiya kenan, yana yin haka.
Kowa da in dai taimako ne kawai ka cire. Shi kuma ba maganar ma wai a bari an jima, inda yake tsaye nan zai ba da dama a gabatar da abin da ya kamata a gabatar, sannan a wuce, ba alƙawari in dai ɗan Majen Gwandu ne shi da mai girma gwamna.
Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Alhaji Honorable Ɗantani Dio dangane da irin taimako da ɗan Majen Gwandu ainihi yake yi. A cewan Dio, ya bi sawun gwamnan jihar Kebbi ne. To kuma dai menene, sai mu fata Allah ya kai damo ga harawa.
Honorable, mun gode ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode.
A madadin abokan aiki na, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon channels ɗinmu, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana subscribing ɗin channels ɗinmu. Mun gode.